Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Hisba za ta sake zama da 'yan Kannywood bayan maganar Amdaz, dakatar da Malam Ali, ana ta musayar ra'ayi. Batun Hisba da 'yan fim lamarin fa sai ƙara girma yake yi. Domin ko bayan ganawar 'yan Hisba da 'yan fim ɗin da ta gudana, babban kwamandan ya sake ganawa da shugaban hukumar tace fina-finai, inda ya bayyana ƙudurorinsa na kawo gyara a masana'antar. Game da rashin amsa kiran wasansu kuwa, kwamandan ya ce tunda ba cewa suka yi sun ƙi zuwa ba, za a yi yadda suke so ɗin, a aika musu gayyata ta hanyar ƙungiyoyin da suke buƙata. Idan ba su zo ba, to an san ba su shirya ba da haɗin kai ba. A jawabinsa, kwamandan ya bayyana bayanan Abdullah Amdaz su ne suka ƙara musu ƙaimi kan ganin an kawo gyara a masana'antar, inda yake cewa.
To aka yi babban kwamandan Hisba na jihar Kano, ga wannan zama da aka yi tsakanin ku da shugaban kuma tashi fina-finai, ko me aka tattauna akan wannan zama?
To, na farko dai an tattauna akan yadda za a haɗa kai tsakanin wannan hukuma tamu ta Hisba da kuma hukumarsa ta tace fina-finai domin a yi aiki tare wajen tsaftace Kano daga ayyukan baɗala, musamman a cikin harkar fim. Sannan abu na biyu, gayyatar da muka wa 'yan fim zuwa wannan hukuma domin tattaunawa akan yadda za a shawo kan matsaloli da ake kuka da su. Sun yi ƙorafi cewa ba a bi hanyoyin da ya kamata a gayyace su ba, suna da ƙungiyoyi daban-daban. To mu ba san wannan ƙungiyoyi ba, shi muka aikawa takarda muka ce ya gayyato su. Saboda haka sai muka ɗauka cewa dukkaninsu ya san inda zai samu mana su. To amma sai suka yi ƙorafi cewa a cikin jawaban da mataimakina ya gabatar ya ce wai an gayyaci ƙananan saura manyan. Suna ga kamar wannan alama ce ta yi. Abin da ya faru shine in suka duba, nasiha muka wa waɗancan, kuma su ma nasiha muka ce su zo mu yi musu akan abubuwa guda uku da yake damun mu. Na farko, kwararowar mata daga ko'ina a arewacin Najeriya, daga ko'ina a Afirka, suna zuwa wannan gari domin a shigar da su harkar fim, wanda wasu daga nan suke bugewa da harkar karuwanci da baɗala. Sannan na biyu, akwai lafuzza da wasu kalmomi da suke fita daga bakin wasu 'yan fim. Idan an tambaye su sai su ce daraktoci ne suke ɗora su akan wannan role ɗin su faɗi irin waɗannan maganganun. So in ba a kira daraktoci an tattauna da su ba, ba za a iya tsaftace waɗannan lafuza da ake ji daga bakin su ba. Sannan abu na uku shine ana samun guraren da ake fakewa da harkar fim ana yin wasu abubuwa na baɗala. To yanzu alhamdulillahi, zuwan shi Abba Almustapha wannan hukuma, kamar yadda ka gani, mun tattauna akan yadda za mu dinga yin joint operation, musamman a guraren da suke ƙarƙashin sa kamar gidajen gala da makamantansu.
A jawabin a zaman da aka yi na jiya, akwai ɗaya daga cikin 'yan fim wanda ya zo wannan guri har yake wata magana kamar na fasa kwai misali, yake kamar a koson da suke wasu abubuwan da ba su kamata ba. Ko kuna da masaniya wannan bayan da ya yi a wannan hukuma ta?
Gaskiya ba mu da masaniya, sai daga bakinsa jiya muke jin wasu abubuwa waɗanda kuma suka ƙara mana ƙaimi kan cewa ashe aikin da muka ɗauko yana buƙata mu ci gaba. Kuma wannan ya nuna mana hatta a cikin 'yan fim ɗin da daraktocin da kuma su waɗanda suke fitowa a jarumai, dukkaninsu a wasu daga cikinsu suna son gyara. To kaga kutun da akwai masu gyara a cikinsu, to za mu haɗa kai da waɗannan domin mu tsaftace wannan harka, a samu kyautata lafuza da kalmomi, mu kare addininmu da al'adarmu da kuma ƙa'idodi na zamantakewarmu.
Kamar wanda suka bijire, wani mataki za ku ɗauka kai?
To yanzu ba a zo kansu ba tukunna, ai har yanzu uzuri suke bayarwa, ba ca suka yi sun bijire ba, ca suka yi ba a bi ƙa'ida ba wajen gayyata su. To yanzu za mu bi ƙa'idar mu gayyato su. Idan muka bi ƙa'idar da su suke so abin, tunda mu durƙusawa da ba gajiya ba ne, gyara muke so. To za mu bi ƙa'idodin da suka ce an karya wajen abin, za mu bi mu gayyato su a hakan mu gani. To idan ba su zo ba a wannan lokaci, to shine muka tabbatar cewa fito na fito suke yi da dokar hukumar Hisba da dokar tace fina-finai da dokar jihar Kano. A lokacin za mu ga matakin da ya kamata mu ɗauka a kansu.
Wannan batu na Amdallah ya jawo cece kuce da dama, wanda wasu daga 'yan fim ɗin na ganin laifinsa, wasu kuma na ganin maganar safa tana kan tarba. Yayin da malaman addini masu ringa hudubobi akan wannan batu.
Idan kana so ka gane mutane akwai rubabbu, to ka ɗauko wani aikin alkhairi. Da aka yi shiru ba a kame matsiyata masu aikata fasha, kaji kowa ya yi mai shiru. Amma yanzu da aka ɗauko wannan maɓarnaci ya fito ya surutu, wannan ya fito ya surutu, Abin da na ji daɗi, akwai wani ɗan fim da ake cewa Abdullahi Andas. Andas ne ko? Ya fito ya faɗi gaskiya. Ya fito ya yi maganganu wanda suke na adalci. Bai yi inkarin alfashar da take cikin wannan tafiyar ba. Domin ya ambaci akwai kawalai ma, akwai waɗanda suna shigowa harkar fim ne don kasuwancinsu ya bunƙasa, su hudda da manyan mutane. Da haka da yawa wasu ma inda za a yi attacking ɗinsu, wasu manyan gari ne za su zo su ce musu yadda ba. Shine faɗin Allah: wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna me mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. To wannan abin da mutane suke gani, wallahi alama ce ta alkhairi take shigowa cikin birnin Kano. Tsaftace mutane, wannan ba ƙanƙanin lamari ba ne da Allah yake son shi.
To da aka zo zaman nan, Malam Daurawa ya ce a faɗi tsakani da Allah. Wani bawan Allah a cikinsu ana ce masa Malam Abdullahi. Ya tashi ya yi magana ta tsakani da Allah a gurin nan. To amma daga baya, bayan ya yi maganan, mun fahimci cewa matsaloli sun biyo baya. Bari in saka maganar shi da ya a gurin.
Wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma, akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai masu promoting din karuwanci. Wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma, akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai su a cikin mu, an sani. Akwai masu promoting kowane irin abu ne, an riga an sani. Amma wani irin yaƙi ne wannan? Abin da na sani shi ne mafiya shahara, mafiya shura, mafiya kuɗi, mafiya isa a masana'antar su ne mafiya tantiran cikinta.
Mun ji abin da ya faɗa. Masana'antar Kannywood, tun da an faɗi cewa ya faɗi gaskiya tsakanin shi da Allah. Cewa mafiya shahara, mafiya kuɗi, mafiya kaza su ne tantilan cikin masana'antar. Dama ai Allah abin da ya ce kenan: wa idza aradna an nuhlika qaryatan, in muna so mu hallaka wani gari, amarna mutrafiha, sai mu umarci manyan garin da su bi Allah. Maimakon su bi Allah, fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira, sai su fasikanci a ciki. To ku faɗa min, tambayar sa akai aka ce tsakaninsa da a faɗi gaskiya tsakani da Allah, kuma ya fito ya faɗi gaskiyar mai ke faruwa a ciki, kuma wai sai abin ya zama matsala. Zan saka ɗaya bidiyon shi, in na saka zan yi addu'a. Idan na yi addu'a, dan Allah duk wanda ke biye da ni a comment ya ce amin. Sannan addu'ar zan haɗa da kai wanda zaka ce amin. Allah ya sa addu'ar ta shafe mu, ta shafe shi. Bari mu gani, bari mu gani.
Abinda da yawan al'umma ba sani ba, wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin kuɗi, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati, su ne masu ɗabi'a a cikin 'yan fina. Albashi yanzu ni nake magana a nan gurin, in sha maka Allahu, na riga na san wannan magana da da yawa daga
Bari dawo da shi.
Mafiya isa a masana'antar su ne mafiya
Kun ji, mafiya kuɗi, mafiya isa.
Kan cikinta.
Bari dawo da shi.
Mafiya shura, mafiya kuɗi.
Mafiya shura, mafiya kuɗi, mafiya isa a cikin
Mafiya isa a masana'antar su ne mafiya tantiran cikinta.
Su ne mafiya tantilan cikin
Abinda da yawan al'umma ba sani ba, wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa
Kun ji, wanda suka fi kowa rauni a cikinta.
Kuɗi, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati, su ne masu ɗabi'a a cikin 'yan fina. Albashi yanzu ni nake magana a nan gurin, in sha maka Allah.
Kun ji, wanda ba su da goyon bayan 'yan siyasa su ne kuma mutanen kirki a ciki. Allah ya kiyaye. So saboda haka wannan laifin shugabanninmu ne 'yan siyasan, sai sun ji tsoron Allah sun gyara wannan lamarin. Shi yasa a wannan gabar dole ka jinjina wa gwamnatin Abba Kabir Yusuf da ta yadda cewa a yi wannan gyaran ba tare da la'akarin me zai faru ba nan gaba. Saboda haka wannan gwamnati muna mata addu'a da fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ta, ya mata agaji. Bari mu ci gaba da ji kuji. To, wannan ke.
Na riga na san wannan magana da da yawa daga cikin 'yan fim yau watan yin gaba da ni ya kama da wasu.
Wani da ya wannan magana sai ce ya san da yawa daga cikin 'yan fim ɗin watan da za a yi gaba ya kama Da shi ya kama.
Akwai masu promotion
Kuma an tambaya ne, an ce a faɗi gaskiya tsakani da Allah, sai ya faɗa.
Wani akwai wani Abdullahi ko Amadas ko wani Abdullahi ya yi bayani, ya ce waɗanda suke da wadata da dama da matsayi a gurin shugabanni da 'yan siyasa su ne ƙarshen tantere a cikin 'yan fim. Kuma ya ce a cikin fim ana promoting homosexual, ana promoting lesbianism, ana promoting duk wani laifi da ka sani da kawalci da komai ana yi. Amma saboda sun rewa mana hankali, sai su ringa shigowa rediyo su ce wai tarbiyya suke koyarwa. Da haka abin da Hizba suke yi daidai ne. Akwai wani ɗan fim ma an kore shi, Abba Al-Mustapha ya kore shi, wannan daidai ne. Ka ciko media kana magana batsa, kana magana ka san wata yarinya wai a matsayin ta na mace, kana sawa a social media, yaran mu suna budewa su ɗauka su ji, saboda kai tantiri ne baka da albarka. To kai kawai abu ɗaya za mu ma shine ma addu'a, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, da kai kan hanya. Kuma hukuncin da aka ɗauka kanka yayi daidai, kamata ma a ce an hana kai nan da shekara 10. Duk wani mai barna, kuma abin da zai baka mamaki, duka masu barnan nan wallahi da yawansu, mafiya yawansu ba 'yan Kano ba ne. Ko sun ballo daga wani gari ne sun zo su ringa iskanci a garin su. Dama idan mutum yana so ya shashanci, to sai ya bar garin sai je abin da ya ga dama. Da haka abin da Hizba take na ƙoƙarin kiran 'yan fim a tattauna da su, a ringa yin fina-finai da tarbiyya, a ringa kula da 'ya'yan mutane da suke gudowa ake ɓoye su, a dinga kula da duk wani abu da yake faruwa, wannan abu ne mai kyau. Kuma ya kamata mutane su ba su goyon baya, har ma mutane su taya su da addu'ar Allah maɗaukin sarki ya karfafe su ya ba su nasara. Amma duk wannan dalilan da ake kawowa wallahi flimsy excuse ne, ba su da wani ƙarfi. Kawai mutane ne ba sa son Allah, ba sa son ai gyara na tarbiyya, kawai sai zo su ringa cewa ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza. Kai da ka to kana barna tun daga farkon barna ka har ƙarshe barna ce. Su da suka taho gyara, kila ka ce sun ɗan yi ɗaya, sun yi biyu, sun yi uku, to wannan kuma ai ba wani abu ne. Kuma magana cikukuyan mata, duk yarinya ta shiga mota ku ci ku ta ku ta ya halatta, ba wani laifi a ciki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen, jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Kamar da ra'ayoyi suka bambanta kan maganar Amtaz, haka suka bambanta kan maganar dakatar da Malam Ali, wanda wasu na ganin ba a yi masa adalci ba, har suna kira da a yi masa afuwa. Wasu kuma na ganin hakan da aka yi masa shine daidai. Ga kaɗan daga cikin wasu ra'ayoyin.
Daman wannan masana'anta da aka dakatar da ni daga ita, ya mai girma gwamnan jihar Kano, da ita ko kuma tana ɗaya ga abin da nake amfani wajen kula da jikokinka gasa a hannuna, cinsu, lafiyarsu, karatunsu da tufafinsu. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, tun da an dakatar da ni daga wannan masana'anta har tsawon shekara 2, zan kawo maka jikokinka ka kula da su, tun da kai uba ne gare ni.
Ya mai girma gwamnan jihar Kano, ban da wata hanya da zan samu wasu kuɗaɗe ko kuma wani aiki a yanzu da zan kula da waɗannan jikoki naka. Domin haka zan kawo maka su, na san cewa kai uba ne mai adalci, na tabbatar za ka kula min da su. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, sannan zan so in ƙara amfani da wannan damar domin na faɗa maka cewa ka ƙara samun wani ɗan zaman banza a jihar ka ta Kano, domin an dakatar da ni har tsawon shekara 2.
Haba Malam Ali, wannan wace irin mutuwar zuciya ce? Wallahi abin da kai ko ƙaramin yaro ba zai yi shi ba. Banda tsaba mutuwar zuciya, wai an kore ka daga fim, wai ka fito kai ta mita. Ka yi ɗaga hannu ka yi wa Allah godiya da cewar cire ka aka yi daga fim, ba daga cikin musulunci aka cire ka ba. Ka fito ka yi wa Allah godiya an cire ka daga cikin, ba daga cikin musulunci aka cire ka ba. Banda tsaba mutuwar zuciya, wai ka fito ka dinga cewa wai gwamnan jihar Kano za ka kai mishi ƴaƴa. Shi ya arba maka ƴaƴa, shi ya arba maka mata, shi ya aiho maka su da za ka kai mishi. Duk ga sana'o'i na duniya gwamnati, saboda ni na san yan fim ɗin da yawa suka fito suka barranta kansu da fim, ba wai dan an kore su ba, wai dan sun yi wani laifi ba, saboda irin haka tana yawan faruwa. Kuma akwai wanda da yawa ga suna kama ƙananan sana'o'i, ba wai da fim ba suka dogara, amma kai ka nanaɗe hannunka ka zauna saboda tsabin mutuwar zuciya. Kai abun kunya ne ba a gure ka ka fito ka ringa irin wannan kalama saboda Allah. Haba Malam Ali, wallahi ka ba maza kunya. Ka fito ka yi wa Allah godiya da cewa ba daga cikin musulunci suka cire ka ba. Fim ɗin shege, fim ɗin wuyi. Haba, duk ga sana'o'i na gada ko nan baka huta ka je kai, dole sai ka yi fim ɗin ne. A haka hoto ka ce wai ga yaran da kake kula da su, yara yan guji guji, wani ko da kwai wani zai iya ci da su ba da wani abinci ba. Haba Malam Ali, kakka ba maza kunya mana kai ma.
A hakikanin gaskiya, hukumar tace fina-finai kai tsaye baki hukunci cikin tunani da rashin da suka daidaito akan tunaninki ba. Fi sabilillahi, inda a sa kin tsaya kin yi bincike sosai akan wannan bidiyon da bawan Allah nan ya saka, ba za ki yanke wannan ɗanyen hukuncin ba. Ba ki yanke wannan ɗanyen hukuncin ba. Dalili da me shine, duk mutumin da zai ga farkon bidiyo din zai ringa tunanin ya aka yi saki wannan bidiyo, ya aka yi wannan bidiyo. Amma wallahi Allah, idan kin tsaya kuka ji har ƙarshe, sai kun ga wani muhimmin sako ne wanda inda fim din haka ake yi a cikin fim din ma, ba a nuna tsaraici, ba a waye, ba a abubuwan nan da inda irin wannan fim ake ma, da ku hukumar Hizba ba za ta zo ta ringa takura muku akan maganganu ba. Saboda menene? Abin da ake yi a cikin fim na zahiri ne kawai ya fito irin ya bayyana shi irin a aikace da kalami, kuma cikin janyo hankali da ɗaukan tunani. Duk mutumin da bai tsaya ya kalli bidiyon na haka shi ba, dama zai ringa yin wani tunani negatively. Shi yasa hukumar tace fina-finai ta yanke wannan hukuncin. Amma da za ta tsaya saurara gaskiya, a ƙara sauraron bidiyon nan, don wallahi bawan Allah bai cancanci wannan hukuncin da aka yanke mai ba. Ni ban san shi ba, ko wance ba zan ce ban san shi ba dai, amma ni ban da wata alaka tsakanina da shi ne. Amma gaskiya ce in ta fito dole a bayyana wa mutane. Fi sabilillah, sai dai wata ce a ƙasa da ku tsakanin Allah ba, sai dai wata ce tsakaninku a ƙasa. Amma in dai ba wata ce tsakaninku a ƙasa ba ne wanda kuke so ku yi amfani da ƙarfin mulkin ku ku tumɓuke shi ko wani abu makamancin haka, to ku tsaya ku ƙara sauraron bidiyon nan. Saboda wa'in za su ce ai bidiyon nasa da ya yi tsayi kafin ya isar da saƙon da yake so ya isar. Eh, gaskiya ne tsayi yayi tsayi, saboda mu muna da irin wannan lapses din, mu al'ummar arewa, ko in ce mu al'ummar ma kai, ɗabi'a ce ma ta ɗan adam, ba ɗan arewa, wannan ɗabi'a ce wannan ta ɗan adam. Ba zai tsaya ya ji sauraron abun ƙarshe ba, kawai da ya ji farko zai yi hukunci. Amma gaskiya masu irin wannan tunanin, masu irin wannan yanke wannan hukuncin, wallahi ƙaramin tunani ne da su. Duk masu yanke irin wannan hukuncin, wallahi ƙaramin tunani ne da su. Mutum bai tsaya ya ji abu har ƙarshe ba, ya saka tunaninsa akan positive. Kullum mu tunanin mu akan negative side yake tsaya, ba za mu kai shi har positive ba, ba za mu abun kallo na tsanaki, kallo na musulunci ba, a kawai za mu kalle shi ne ta wani ta other side. Wannan ba daidai ba ne ba. Amma da Allah da Annabi, ina kira da hukumar tace fina-finai da ku tsaya ku ƙara duba wannan abin da kuka yi. Wallahi Allah, kun abin da kuka yi, na rantse da Allah ba ku yi daidai ba, kuma kowa ya sani. Kuma sannan in an kirawo shi, misali an ce ana gayyata sa abu bai zo ba, wannan fa in muka da kan ɓangaren shari'a fa, ɓangaren shari'a ma fa ba mai daidai ba. Saboda misali an tura mai da warrant ne, ana buƙatar ganin sa sau ɗaya, kuma a ka'idar warrant sai an tura maka baka zo ba, an ƙara zuwa ma baka zo ba, an ji an kafe maka ma a gidanka, ka zo ka gani baka zo ba. Sannan daga nan ma a zo za a iya yaɗa a cikin gidan rediyo a ce ana buƙatar ka a guri kaza, in baka zo ba, to daga nan ne za a iya ba mutum dama, a ba hukuma za ta ba dama duk wanda ya gan shi a kamo shi, ko kuma duk wanda ya gan shi yana da wani sako, wani kamaso, in ya kawo shi ko dono inda yake. To amma duk ba a mai wannan abubuwan ba, fi sabilillahi, wallahi Allah ya kamata a duba wannan lamarin, ya kamata a duba wannan lamarin, wallahi Allah.
A gurguje ni ma in dan zo in tofa albarkacin bakina. Wai shin shi Malam Alin nan ba shi da hankali ne, mahaukaci wanda bai san darajar mata ba? Baka san darajar ya mace ko? Wallahi na yi farin ciki da korarka da aka yi, dan kutuma bar uba, har da wani cewa wai mai girma gwamna ga yaya da kai sana'a ɗaya kake dogara da ita. To kai har wani abu kake samu ma a cikin fim ɗin? Wane ne ma kai? Kai a industry ma har za ka yi wani tutiya ka ce wai an tokare maka wai hanyar samun cin abinci.
Wane ne kai ma a industry don kutuma bar ubanka, shege jahili wanda bai san darajar mace ba? Sahabbai ma sun san darajar mata, ballantana kai, banza a banza. Banza mai bleaching. Ni wallahi bai taɓa burge ni ba Malam Ali nan, dan kutumar uba mai bleaching. Su ma matan da suke bin shi, wallahi su suka fi kowa kuskure. Me da shi? Me a jikin wannan nakasasshen namijin? Me a jikin shi wannan nakasashen da dusanyi ma na tabbatar da ya cewa ya gama cinye shi, billahi lazi ba abin da ya saura a jikin shi. Banza nakasashe. Wallahi ni na yi farin ciki ma wallahi. Abba Almustafa, Allah ya shi maka albarka, Allah ya biya bukatu, wallahi Allah ya ji kan Hajiya kai dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah kawo mana zaman lafiya a Najeriya, Allah kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu. Ni zan yi magana akan abin da yake ɗan faruwa a cikin masana'antarmu ta Kannywood. Ya mai girma shugaban ƙungiyar tace fina-finai ta Kano State, wato Censorship Board, wato ina magana akan ɗan uwana Abba Al-Mustapha. Abin da yasa nake wannan magana akan ka, saboda duk wani ɗan Kannywood yana da yaƙinin za ka yi shugabanci ba kamar ta baya ba, za ka yi shugabanci ba ta san rai ba, za ka yi shugabanci ta adalci. To abin da yasa nema wannan maganar, ina magana ne on behalf ni kaina na yi magana ina ba dan kuma wai wani abu ba, ina magana ne akan wannan yaro Sahir wanda yake cikin fim ɗin Kwana 90. Na ji saƙonka na cewa an dakatar da shi har shekara 2 sakamakon wasu dalilai. To ya mai girma shugaba Abba Al-Mustapha, ina so ka yi amfani da hankalinka da nazarinka, ka fushi ya sa ka yanke hukunci cikin gaggawa. Mu fa kamar yadda mutane suke mana kallon wanda ba na kirki ba, to ya kamata mu kuma har gobe ba za mu dakata mutane ba don suna mana kallon ba na kirki ba, mu zama mutanen da ba na kirki ba. Ya kamata har gobe abin da muke sa ranmu a zuciyarmu mu faɗakar da kanmu, to ba lallai sai a fim ba. Wannan yaro na ga bidiyonsa daga farko har ƙarshe, abubuwan da yake yi, abin da yake faruwa ne current now ga 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan Musulmi. Yi amfani da kan kansa don ya isar da saƙo. To da yake saƙon ya isa ne a cikin mutanen da babu wayewa, ba su da understanding. To wannan yaron in ma ba a bashi award ba, to bai kamata a ce an kore shi ba sakamakon ba a fuskanci inda ma'anar tasa take zuwa ba. Ni ina ba da shawara, shugaba Abba Al-Mustapha, wannan shekara 2n da aka ba yaron nan, shawara a gaggauta janye ta, ba don komai ba saboda yaron nan yana ɗaya daga cikin yaran da ake gani a cikin industry Hausa, ake ganin cewa yes, muna da masu ilimi daidai gwargwado na addini. Shawara ce na bayar, ya kamata wannan dokar a janye ta, ba don komai ba saboda bai cancanci haka ba. Allah ka sa mu dace.